Alhamdulillah 'yan uwa, ku kwantar da hankalinku. Shehu Malami Sheikh Sani Khalifa insha Allahu Rabbi ba da jimawa ba zai bayyana, kuma gaskiya za ta yi halinta. Sannan zan amfani da wannan dama in isar da godiya ta ga wasu daga cikin Wahabiyawa wanda suka fito suka taya mu jimami, kasancewar wannan abin da ya faru da babban malamin mu Shehu Sani Khalifa zai iya faruwa da kowa. Na farko shine Shehu Malam Musa Asadu, muna godiya da irin gudunmawa da ka ba musulunci da kuma ka bayar a bisa wannan abu da ya faru da ɗan uwanmu, babanmu, shehunmu. Muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Na biyu shine Sheikh Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, kai ma mun ga irin gudunmawa da ka bayar, muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka maka da alkhairi. Na uku shine Alkali Zaria, Malam Abubakar Alkali Zaria, kai ma mun ga irin gudunmawar da ka bayar, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na huɗu akwai abokina Malam Sani Kano, mazaunin Abuja, to kai ma mun ga irin gudunmawar da ka bayar, to muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To amma ina so sauran su sani cewa duk lokacin da dutse ya tsallake kanka ya faɗa kan wani, kana tunanin ba zai faɗo kanka ba, wataran zai faɗo kanka. Kuma duk abin da ya shafi musulmi, musulmi ne. Su a wurin waɗanda suke son su yaƙi addinin musulunci ba sa bambanta tsakanin Izala, ɗariƙa, Shi'a ko abin da ya kama da haka, duk musulmi musulmi ne. Saboda haka muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma sauran ƴan uwa da Allah bai jarabce su da wannan matsalan ba, Allah ya ƙara kiyaye mu alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi.